Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ramin Mugunta, wanda marubuciyar Real Antin Beauty ta rubuta.
Ta rungume. Muktar ma bin bayan ta yi a guje, hankali a tashe, ganin tana shirin illata masa yaran shi. Daidai ƙofar da za ta sada shi da fat ɗin Momi ya tsaya, ganin ta shige lafiya babu abin da ya same su dukkaninsu. Hamdala yau ma Ubangiji, sannan ya koma fat ɗin shi. Ya so ya bi ta amma kasancewar Momi ta hana shiga fat ɗinta, ya sa ya juya. Tana shiga falon Momi ta ajiye su jikin kujera, sannan ta shige bedroom ɗinta. Bata wani jima ba sai ga ta ta dawo da madarar yara, saboda dama ita ake ba su yanzu, ba sa wani damunta da rigima. Tana cikin ba Farhan madarar sai ga Momi da Amma sun shigo falon, hannunsu sarƙe da juna kamar ƙawaye. Zama suka yi a kujera mai zaman mutum uku, sannan Momi ta karɓi Farhana. Ta fara ba ta madarar, gefe ɗaya na zuciyarta tana jin daɗin yadda Hannatun ke kula da yaran. Muktar ya fito daga wanka yanzu yana saka da shiryawa, wayar ce ta ɗau ƙara. Kallon fuskar wayar ya ga baƙuwar namba, shi yasa ya ƙi ɗaukan wayar ya ci gaba da shiryawar shi. Ƙarar wayar ta ƙara ɗauka, hakan ya sa ya ɗauki wayar ya ƙara a kunnen shi ba don ya yi niyya ba. Jin murya Ammar da Salim ya ɗauki dodon kunnen shi ya sa ya cire wayar a kunne ya kalli fuskar wayar yana son ya tabbatar da lambar wata ƙasa ce. Amma lambar Najeriya ce tabbas, ya sa ya ƙara wayar a kunnen shi. Cike da tsokana Salim ya ƙwace wayar a kunnen Ammar ya ce, "Kai wani irin kalar ɗan rainin hankali ne kai? Sai ka fito to ga mu a cikin gidanku." Cike da tsananin sabon da suka yi Muktar ya ce, "In ba za ku shigo kai tsaye ba ku bar shi." Kashe wayar ya zuciyar shi cike da farin ciki. Ya yi maza ya zura kayan da ya fito da su, ya fito harabar gidan. Da sauri-sauri ya isa kusa da su Salim, ya ja ya tsaya kasancewar sun juya bayansu. Haɗa su ya rungume su duka biyu yana bayyana tsantsan farin cikin shi da kuma kewarsu da ya yi. Juyawa suka yi dukkanin su ma suka rungume juna suna dariya. Sakin juna suka yi sannan Salim ya bi Muktar da kallo baki sake. Tukun ya ce, "Ranka shi daɗe baban 'yan biyu. Ka ga yadda ka zama wani babban mutum kamar ba kai ba." Dariya sosai Muktar ya yi sannan ya ce, "An faɗa muku haihuwar 'yan biyu wasa ne?" Shiga ciki suka yi suka tadda gaba ɗaya family ɗin suna zazzaune ana hira cike da soyayyar da ke tsakaninsu. Bayan an gaggaisa nan suka ɓarke da labari kamar dama can sun san juna. Salim ne ya kai duban shi wajen Muktar sannan ya ɗan mintsile shi da hannu tukun ya ce, "Ni fa na ga iri a gidan nan." Cike da mamaki Muktar da Ammar suka juya suna kallon shi. Idon Ammar bai faɗa akan ko'ina ba sai akan Hajar da ta miƙe tsaye da waya a hannunta. Tunda Ammar ya tsaida idanunsa a kanta yake jin babu daɗi gaba ɗaya, shi ya sa ta waigo tana kallon shi, wani kalan faɗuwa gabanta ya yi, ba ta yi tsammanin haka ba ita ma. Wani wawan mintsili Muktar ya kai ma Ammar sannan ya ce, "Amma ko kam an yi mutanen banza, waɗannan yaran da ba su daɗe da zuwa duniya ba, kuke wa wannan mahaukacin kallon? To gaskiya ni ba da yawuna ba, saboda yara ne karatu za su yi." Tun kafin ya yi dashe maganar da yake yi Abba ya sauri ya dube shi. Sannan ya ce, "A Muktar, ai lokaci ya canja yanzu don haka zamani ma canja yake. In dai Ammar da Salim suna son 'yan biyu, ai babu ɓata lokaci sai a yi magana a kai." Wani kalan farin ciki ne ya ziyarci Salim wanda bai taɓa tsammani ba. Cike da rawar kai irin nashi ya ce, "Wallahi Abba ina son ta, ni dai," ya faɗa yana nuna Ikram. "To sarkin marasa kunya, duk abin da kake faɗi ina jin ka, ni dai ban amince ba," cewar daɗin su Ammar da ya shigo yanzun nan fuskar shi ɗauke da fara'a. Ɓata rai Salim yana faɗin, "Dada ina son ka fi kowa farin ciki da haka, don haka ni dai ko kawai a ɗaura aure a wuce wajen." Dariya gaba ɗaya falon suka kwashe da ita, kowa yana mamakin rawar kan Salim har ya kai haka. Miƙewa twins ɗin Amma suka yi suka fita saboda akwai su da muskilanci sosai, wani lokacin ba ka gane kansu. Ammar da Salim miƙewa suka yi sannan suka bi bayan twins ɗin. Girgiza kai kawai Muktar yana mamakin su, su wato gaba ɗaya ba su da kunya ko? Sallamar Hajiya shi ya dakatar da Amma daga miƙewar da take shirin yi. Amsa sallamar suka yi, Hannatu ta miƙe da ɗan gudu-gudu, ta isa jikin Hajiya ta rungume ta, tana faɗin, "Hajiya na yi kewarki." Ta ce, "Ja'ira kawai kin yi kewata, kina tare da wannan ɗan anacin?" Ta faɗa tana dungure kan Muktar. A hankali Hannatu ta kai bakinta saitin kunnen Hajiya sannan ta ce, Hajiya, mijin na ne ɗan anaci. Tafiya Hajiya ta fara yi baki wangale tana faɗin, shikenan Hannatu, Muktar ya koma ya koya miki rashin kunya. Dama ba zama na zo yi ba, ke na zo na ɗauka na miƙa ki gidanki. Don haka maza ki miƙe mu tafi ko kuma in tona miki asiri a gaban iyayenki su ji abin da kike, su ji kuma abin da kika ci. Dariya sosai iyayen nasu suka yi ta Hajiya tana ganin ta yi magana a hankali, alhalin murya buɗe ta yi maganar. Hira suka barke ita ba su suka tashi a wajen ba, sai da aka tsaida ranar auren 'yan biyu da ba su shawarce su ba. Momi da Ummin Samar ne suka ɗauki Hannatu daga rikicenta suka mai da ita gidanta, sannan suka yi musu fatan alkhairi. Amma da Salim har ma da su ma sun raka ta, inda su 'yan biyu su ma suka tsaya a matsayin ƙawayen Hannatu, su kuma su Ammar a matsayin abokan Muktar. Siyan baki aka yi kamar yadda ake ma kowace amarya, sannan Muktar ya kaɗa su gaba ɗayansu. Ba su yi wani mamaki ba saboda dole ya rawar kai a kan Hannatu, ta cancanci duk abin da za a yi a kanta, kuma ta cancanci a yaba mata. Farhan da Farhana kuwa an bar su a wajen Ammi, su ma su bar iyayensu su shana su ci amarcinsu lokaci guda a tsanaki. Ammi ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, yau ji take Momi da Hajiya da Abban Muktar da duk wanda ya tsaya tsayin daka wajen faranta mata ya ƙara kima da daraja a idonta. Ba ta da bakin da za ta gode musu, sai dai ta yi musu fatan alkhairi. Ɓangaren Momi da Abban Muktar ma hakan ce ta kasance. Duk abin da aka sanya haƙuri a cikinsa to tabbas za a ga ribar haka. Bayan kwana 2. Muktar da Hannatu sun yi ƙoƙari ainun wajen raya daren amarcinsu kuma yadda ake ma kowace amarya. Da sassafe Muktar ya tashi ya gyara ko'ina, sannan ya ɗaura musu breakfast. Yana tsaka da jera kayan abinci ya ji ƙararrawa na ƙara. Tsaki ya ja da ƙarfi saboda ya san 'yan biyu ne, zuwa ya buɗe aiko ya gansu kowanne riƙe da yaro. Tun kafin su gaisa twins suka miƙo masa hannu suna tsalle, miƙa hannu ya karɓe su dukkaninsu yana musu wasa, dariya sosai suke yi suna ta tsalle a jikin Muktar. Shigewa ciki ya yi ba twins ɗin Ammi hanya, shigowa su ma suka yi suka zauna saman kujera sannan suka fara gaishe su. Amsawa ya cike da kulawa sannan ya ce, ya Sami? Ta ce Sami suna na lafiya, sun ce a gaishe ku, sannan zuwa anjima ta ce za a kawo kayan twins. Wani kalar daɗi ne ya ratsa zuciyar Muktar saboda tsakani da Allah yana son kasancewa da 'ya'yansa, gefe guda kuma ga ƙaunar mahaifiyarsu da yake neman illata mai rayuwa. Hannatu da farkawa ta kenan ta miƙe tsaye ta lalo ido ta yi na ina kallon ta baki sake. Wasu irin musulman sleeping dress ne a jikinta, ni kaina sai da na yi mamaki, dole Muktar ya gigice. Dole toilet ta nufa ta yi wanka sannan ta fito ta ɗaura ta zauna a dressing mirror ta fara caɓa ado. Simple make-up ta yi sannan ta ɗauko wani dakakken boil lace ta saka riga da zani, rigar irin half jumper ɗin nan ce, ba ƙaramin karɓar jikinta ta yi ba. Flat shoe ta ɗauka ta sanya a kafarta sannan ta fara takawa cike da aji. Tunda Muktar ya ji ƙarar takalminta ya zuba ma mata takalar benen ido yana kallon ta. Ita kuwa Hannatu Momi ta nuna mata yadda za ta yi siyasa ta yi mulki cikin gidanta, Momi duk ta nuna mata. Shi yasa take ƙara ƙaunar mominta, jinta take kamar Ami har cikin zuciyarta. Farhana da Farhan suna ganin momin suka fara miƙewa suna musu wasa. Da sauri Hannatu ta ɗauke su, bata ko tsaya kula su Hajar ba. Ta fara yi musu wasa suna dariya. Ikram ce ta kalli Hajar sannan ta ce, Tuni kin ga manta da mu kamar ba a san mu ba ma. Hannatu ce ta zuba ma Ikram harara sannan ta ce, ta ya za na manta da ke ƙannan amare ƙarshen shekara gaba ɗayansu? Ƙannan amaren ƙarshen shekara, ta ya za na manta da ku? Gaba ɗayansu dariya suka yi, ba su ankara ba sai jin muryar su Ammar suka yi suna faɗin, kai baban 'yan biyu, gyara bakin mana, irin wannan buɗe baki haka ka sa baiwar Allah a gaba sai kallo kake kamar baka taɓa ganin ta ba. Ya ce yaushe kuka shigo? Wa ya ba ku damar shigowa gidan matan aure kai tsaye? Ba mu sani ba, mu ma wajen matanmu muka zo. Haka suka dinga wasa cike da barkwanci har zuwa wani lokaci, sannan su Ammar suka ce su Ikram su shirya su mai da su gida. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya bayan shekara ɗaya. Tafiya yake kamar ban san taka ƙasa, ni kaina ba ƙaramin gajiya ne ba. Kasancewar yau Lahadi Shi yasa na ɗauki alƙalamina na shiga cikin gari don ɗauko muku labari. Tun da na fara tafiya ban tsaya ko ina ba har sai da na kai inda wasu almajirai ke zama cikin garin Kaduna. Wata yarinya na hango wacce akalla ba za ta wuce shekaru 20 a duniya ba. Da matsawa gefe na ina ƙoƙarin tuno inda na santa. Haɗa idon muke da wuya na gane ashe Salima ce zaune cikin mabarata, mabaratan ma marasa galihu. Wata katuwar mota ce mai shegen kyau ta zo wucewa ta wajen. Har ta gota mu ni da Salima inda na turke ta ina tambayar ta ya aka na ganta cikin wannan mummunan halin. Tsayawa motar ta yi a bayanta. Ta tsaya wasu kyawawan yara su biyu na hango a cikin motar. Zaune suna wasa sai iyayensu da ke gaban motar. Ta kalli fuskokinsu, da ka kalli fuskokinsu za ka san akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Waigawa ne na ƙara kallon su sai na ga ashe Hannatu ce da Muktar. Ban gane su ba kasancewar sun zama manya manyan mutane kamar ba su ba. Hannu ta miƙa min muka yi musabaha sannan na miƙa ma Salima ita ma suka yi ta miƙa Salima suka yi musabaha. Duk da bata kalli fuskar ta ba. Komawa ta ta buɗe cikin motar ta ta ɗauko kuɗi masu ɗimbin yawa ta miƙa ma Salima. Wajen karɓar kuɗin ne idonsu ya sarƙe da juna. Miƙa mata kuɗin sai sannan ta juya ta fara tafiya. Aka ce baiwar Allah, Salima ta kira sunanta. Dakatawa Hannatu ta yi, bata juyo ba tana kallo, sai na ga kamar Hannatu ko? Ta ce eh ni ce, a ina kika sani? Kukan Salima ta fashe da shi ta ruga a guje ta rungume Hannatu tana faɗin ashe za mu sake ganawa da juna ‘yar uwata, ni ce ‘yar uwarki Salima fa. Duk da wani kalar wari da Salima ke fitarwa, hakan bai sa Hannatu ta kyamace ta ba. Sai ma rungume ta da ta a ƙirjinta tana wani kalar kuka mai cin rai. Muktar ne ya leƙo ya ga abin da ke faruwa sannan ya fito. Ɓamɓare Hannatu ya daga jikin Salima sannan ya miƙa mata takarda ya ce za ki iya kiran mu a duk lokacin da kike buƙatar taimako. Kin ga tafiyar mu. Ni kam na ce wannan ai shi ne in za ka gina ramin mugunta ka gina iya kanka, ga dai sakamakon mugaye inda ya ƙare. Duka-duka a nan wannan littafi ya zo ƙarshe mai suna Ramin Mugunta. Sai mun haɗu insha Allahu a littafi na gaba. Marubuciya Real Antin Beauty ce ta rubuta wannan labari. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Sai ni Abba Effects da na ɗauki nauyin kawo muku shi na kuma karanto muku shi daki-daki nake ce muku bisalam mu kwana lafiya. Da fatan duk wani alkhairi da ke cikin littafin nan Allah ya ba mu ikon bi, abin da yake kuma na sharri Allah ya ba mu ikon guje masa a duk inda muka tsinci kanmu a rayuwa. Allah kuma ya kyautata ƙaddararmu. Amin summa amin. Bisalam kwana lafiya.